Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Majnun kashi na 7 wanda Mr. Smile ya rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Allah sarki Majnun. Majnun na gani a rakufa a gefen titi yana karkarwar sanyi, duk ya rame ya ƙara fita hayyacinsa. Duk da babu hankali tattare da shi, amma dai ya ji rashin zuwar Rumaisa wajensa, ya shiga damuwa sosai, amma babu wanda ya damu da shi, balle ya san damuwarsa. Yanzu ya ma soma daina yawan wasan nan da yara, burin shi kawai shi dai ya ga Rumaisa. Bayan kwana 2, Zara ce zaune a kan gado ta dafa kanta tana hawaye, idonta duk sun kumbura, ta sha kukanta mai sarta. To ƙofar ɗakin nata aka ya ka shigo da gudu, bata ɗago kanta ba, balle ma ta san waye ya shigo, illa dai ta ji shigowar mutum. Yarinya ce yar kimanin shekara 10 ta shigo ɗakin tana murna, ta faɗa kan gado inda Zara take. "Anti Zara, kin ga fa abanmu ya siya min Game Boy." Ta faɗa tana nuna Zara game ɗin. Zara ta ɗago idonta ta kalle ta ta ce, "Fina, ki je, na gani, bana son damuwa," ta faɗa a kasale. Fina tana kallon Zara ta gane kuka take, ta ɗan ɓata fuska ta ce, "Anti Zara, kuka kike, me aka yi miki? Mama ce ta miki laifi ko Abbi?" Zara ta share hawaye ta ɗan langwaɓe kanta kaɗan tana kallon Fima, "Ba su bane ba, ke dai na ce ki je, ki bari an jima za mu yi magana. Faisal ne ko?" Fina ta faɗa tana kallon Zara. Zara ta zara ido tana kallon Fina cike da mamaki ta yadda aka yi ta san Faisal, sai kuma ai ba za ta yi mamaki ba domin tana yawan bata labarin shi. Bata san lokacin da ta girgiza mata kai ba, Fina ta tsoke fuska. "Wai shi Faisal ɗin nan duk lokacin da kika je wajensa sai ya saka ki kuka. Ni gaskiya Anti Zara ki daina zuwa wajensa, ki ma rabu da shi." Bata karasa maganar ba Zara ta toshe mata baki tana girgiza mata kai, a lokacin har hawaye sun zo mata. Ta ɗora kanta akan Fina tana faɗin, "Ba zan iya ba Fina, wallahi ba zan iya rabuwa da shi ba. Ke baki san me so ba, shi yasa kike faɗan na rabu da shi. Ina son shi Fina." Ta karasa maganar tana kuka. Fina ta tausaya mata sosai, ta sa hannu ta share mata hawaye sannan ta ce, "Anti Zara, malamin Islamiyyar mu ya ce duk abin da mutum ke so to ya kai kukansa a wajen Allah, Allah zai share masa hawaye. Anti Zara, mai zai hana ki faɗa Allah damuwarki?" Zara ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Na gode sista, na gode sosai, tashi ki je, ina son na kwanta." Fina ta miƙe daga kan gadon ta dafa hanyar fita tana sannan ta juyo tana kallon antinta har ta fita ta bar ɗakin. Zara ta ƙara fashewa da wani mugun kuka. Kwanan Umma biya station kenan, ta yi baƙi duk ta koɗe, ta sha wuya sosai. Yanzu dai kam Abba ya gane ba Umma bace ta sace Rumaisa, domin da a ce ita ta sace ta, da ta fito da ita ko da wahalar da take sha. Abba duk ya fita hayyacinsa, ‘yarsa ƙwaya ɗaya tilo ta ɓata, an yi nema har an gaji, dole aka je aka ba wa malamai addu'a akan su taya su da addu'a ko Allah zai sa a kanta ta fito a duk inda take. Abba kullum yana station, idan baya station to yana gida, amma kwata-kwata ya daina aikin komai, komai nasa ya tsaya cak, tashin hankali ya shiga sosai, zuciyarsa cike da dana sanin abin da ya yi wa Rumaisa. Yau ma yana zaune a station yana tunani tunani, zumbur ya miƙe kamar wanda aka tsikara, da sauri ya fita ya bar ofis ɗin. Ya shiga motarsa ya kuma hanya, gudu yake yi har ya ƙarasa unguwar da ya saba ganin Rumaisa. Unguwar da Majnun yake zaune. Daidai waje ɗaya ya zo ya sami Rumaisa ranar, a nan ya ja birki ya tsaya yana kallon unguwar yana jan numfashi. A gefen wani gida ya hangi Majnun a rakuɓe ya yi wani irin zama kalar tausayi. Da sauri Abba ya fito daga cikin motar ya nufi wajensa. Yana ƙarasowa ya durƙusa ya zauna kusa da shi. Idon Abba sun yi ja sosai, ya dubi Majnun sai kuma ya saukar da kansa, yanayinsa ya bashi tausayi, cikin sanyin murya ya ce, "Ina Rumaisa?" Majnun ya saurin ɗago kansa yana kallon Abba sai kuma ya miƙe tsaye yana ƙoƙarin barin wajen. Abba ya saurin shiga gabansa. "Magana nake maka, ina Rumaisa?" Majnun ya ture Abba daga gabansa ya ci gaba da tafiyarsa. Ran Abba ya soma ɓaci, ƙara shiga gaban Majnun yayi.
Ya runtumo kwalar rigarsa, ya ɗaga murya sosai ya ce, "Kai, ina ma magana ka share ni, ina ka kai min Rumaisa? Wallahi sai ka fito min da ita, saboda komai ya faru da Rumaisa kai ne sila." Abu ya kara jinjina kwalar rigar Majnun yana faɗin, "Ina Rumaisa?" Ya faɗa yana hawaye. Nan take mutane suka taru a wajen suna ƙoƙarin ɓamɓare Majnun daga hannun Abba. Shi dai Majnun uban bai ce ba, sai muzurai yake da ido, abin tausayi duk ya rame. Abba yana kuka yake faɗin, "Kar ku bar shi ya tafi, wallahi ‘'yata ya sace min, ‘'yata tana wajen shi, ku ce masa ya bani ‘'yata." Mutane suka rirriƙe Abba, wasu kuma suka rirriƙe Majnun. Ɗaya daga cikin mutanen yake ya ce, "Abba Alhaji, ya zaka ce mahaukaci ya sace ma yarinya? Me ya sami me ya sani ma wanda bai koshi ba, ka san bai sani ba, balle ya wata yarka. Kai dai ka je ka nemi wanda ya sace maka yarka, amma ba wannan ba." Nan ka ji mutanen wajen sun ce, "Gaskiya ne, wannan ba zai iya sace maka ya ba." Wani matashi ne yana riƙe da Majnun ya ce, "Wannan mahaukacin yau kwanansa 2 kenan ko wasa ya daina yi da yara, kullum yana rakuɓa gefen titi da gefen unguwa. Gaskiya ba shi ya sace maka yarka ba, ka je ka nemi wanda ya sace maka ya." Abe ya ce, "Wallahi shi ne, wannan ne," ya nuna Majnun. Mutane suka ce ba shi ba ne. Abba kuwa ya juyin duniya, suka ƙi ba shi gaskiya. Mutane suka riƙe shi suka kai shi har bakin motar shi suka saka shi, sannan ya kunna mota ya bar unguwar yana kukan soyayyar ya da mahaifi kenan. Faisal kuwa duk ya rame, abinci ma kaɗan yake ci, bai wuce a wuni ya ci abinci sau ɗaya ba. Ko shi daidai momi ne ma take matsa mai, amma shi kwata-kwata baya jin daɗin abinci. Faisal yana zaune a falo yana kallo bayan ya dawo daga wajen aikinsa, daga shi sai singlet da tirikwata, ya ɗora kafarsa kan wani tebul da ke tsakiyar ɗakin, ya jingina jikinsa a jikin kujera, kallo yake amma hankalinsa kwata-kwata baya wajen, yana wajen tunanin Rumaisa. Gangar jikinsa ce kawai ke zaune a wajen, amma zuciyarsa ba ta tare da shi. Momi ce ta fito daga cikin ɗakin ta gan shi zaune ya yi ƙwaro da ido yana kallon TV. Ta yi murmushi sannan ta karasa wajen ta zauna tana kallon shi, ta kira sunan shi har sau biyu. Ta ji ya yi mata shiru. Bubbuga kujerar ta yi sannan ya zabura yana kallon ta. Momi ya kira ta don Allah. Yana ƙoƙarin yin murmushi, "Yaushe kika zo nan?" Momi ta ajiyar zuciya tana kallon sa ta ce, "Ta ya za a yi ka san na zo tunda ta ka ɗauki damuwa ka saka kanka a ciki? Wai me kake son ka zama ne Faisal? Akan soyayya da ka bi ka susuci, jibi yanda ka rami sai ka ce ba kai ba." Faisal ya tsuke fuska, shi kuwa yawan magana yanzu baya so, shi da ya fi son kawai a bar shi shi kadai. Ya ce, "Mene kuma Umma? Ni fa ba ita nake tunani ba, kawai dai ina kallo ne." Momi ta ja numfashi ta ce, "Duk yadda ka so ka ɓoye damuwarka ba za ka iya ba, domin fuskarka da jikinka za su bayyana ka. Ka yi iya ƙoƙarin saita kanka, Faisal." Faisal ya saukar da kafafunsa daga wani tebul ɗin yana ƙoƙarin saka takalminsa ya ce, "Ni fa babu abin da ke damuna Momi, ni bacci ma nake ji." Ya miƙe tsaye, Momi ta bi shi da kallo har ya bar falon. Ta girgiza kanta zuciyarta cike da tausayin yaronta, akan soyayya duk ya bi ya susuce. Bayan kwana ɗaya, Rumaisa ta koya wa Fahad abubuwa sosai kuma sun shiga kansa, yanzu ya san yadda zai yi sallah a duk lokacin da ya ji an kira sallah, hankalinsa ya soma dawowa kansa. Rumaisa ta saka shi har da siyo littattafan addini, kujimin samun waje irin na Rumaisa, yanzu kam ta sake da shi sosai. Yau ma suna zaune a falo tana koya masa addu'o'i, ta saki jikinta a gidan kamar gidansu, daman can a gidan nasu ba wani farin ciki take samu ba, yanzu kuma ta sami yanci. Kallonta yake yi kamar zai haɗiye ta, ita kuwa kanta na ƙasa tana karanta masa littafin da ke gaban shi. Sai da ta lura hankalin shi baya wajen sannan ta ɗago kanta tana kallon shi, daga ita yake kallo. Ta kiɗa masa hannu da sauri ya zabura yana murmushi, ita ma murmushin ta yi tana kallon shi ta ce, "Littafi za ka kalla ba ni ba." Fahad ya girgiza kai, "To malama." Murmushi ta yi sannan ta ci gaba da karanto masa. Shi dai kam yana ta kallonta domin a koda yaushe ƙara shiga masa rai take, sha'awar ta makil yake a duk wani sassa na jikinsa.
Da yamma Fahad ya kira duk wani ma'aikacin gidan suka taru a falon. Rumaisa tana zaune a gefen kujera tana jiran ta ji mai zai ce. Kowa a falon ya yi tsaye yana jiran ya ji mai Fahad zai faɗa. Fahad ya gyara murya ya ce, daga yau na bawa Rumaisa damar shiga ko'ina a gidan nan, amma ban da fita. Don haka kar kowa ya hana ta zagaye gidan nan. Yana kallon su ya ce, ina mai gadi? Mai gadi ya leko kansa daga cikin taron na ma'aikatan ya ce, gani oga. Fahad ya ce, to ka ji abin da na ce, kar ka kuskura ka bar ta ta fita. Mai gadi ya ce to. Fahad ya nisa ya ce, to shikenan, kowa ya tashi ya kama gaban shi. Nan falon ya watse. Rumaisa da ke zaune duk ta sha jinin jikinta, a zuci take faɗan, wato shi wannan baya ma da niyyar sakina, lallai kuwa akwai matsala. Ba zan dawwama a nan ba, ya zama dole in je in gama jinin. Shi ma wannan zaman da nake dan kaina nake yi, kuma domin gyara Fahad rayuwarsa ta yadda zai ji daɗin rayuwa ko da ba ma tare da shi. Maganarsa ce ta katse mata tunani yana faɗin, yanzu kin sami ‘yanci a gidan nan, don haka sai ki abin da yake so. Kai kawai Rumaisa ta ɗaga mishi, sannan ta tashi ta nufi ɗakin ta, ya bi ta da kallo, tafiyar ta ma burge shi take. Sai da ta shige ɗakin sannan ya furzar da iska ya tashi ya nufi ɗakinsa ya zauna bakin gado, zuciyarsa cike da wasu kala-kalan tunani. Dafe kansa ya sha'awar Rumaisa ta so mafin ƙarfinsa ta yadda ba zai iya hana kansa aikata abin da ya so a kanta ba. Yana zaune cikin wannan yanayi ne ya ji an tura ƙofar ɗakinsa. Da sauri ya ɗago kansa yana kallon ƙofar. Rumaisa ce ta shigo ɗakin da littafi a hannunta. Murmushi ta saka masa suna kallon juna ta ce, ka manta da littafin nan ne a ɗakina, shine na ce bari na kawo maka ko za ka yi bitarsa. Murmushi ya ce, okay, ka amin. Taku take yi tana ƙoƙarin ƙarasowa wajensa, shi kuwa idonsa kan ƙirjinta. Tana ƙarasowa ta miƙa masa littafin, da sauri ya tafi hannunta ya lumshe ido yana sosar hannun. Jikin Rumaisa ya ɗau rawa, ta ga idonsa sun fara rikicewa, murya na rawa ta furta, sake na wuce ɗaki. Fahad ya dube ta a lokacin duk tsigar jikinsa ta tashi, da sauri ya miƙe ya tsaya dab da ita kamar za su haɗe fuska ya ce, Rumaisa, ki nuna min soyayya mana, a koda yaushe ke ce muradin raina, ya faɗa yana ƙoƙarin sanya ta jikinsa. Rumaisa yana ƙoƙarin ƙwatar kanta tana faɗin, me kuma ka Fahad, me kake, kana hauka ne? Fahad ya ce, eh Rumaisa, na yi hauka dai a kanki ne. Rumaisa, ina buƙatar ki. Kankame ta yi sosai a jikinsa yana shakar numfashi. Rumaisa ta soma kuka, don Allah ka sake na tafi. Fahad ya ce, Rumaisa, ba zan iya ba ne, sha'awar ki za ta illata ni. Ki taimake ni don Allah, ko sau ɗaya ne mi. Rumaisa ta ture shi daga jikinta tana kuka take faɗin, ba zan iya ba Fahad. Na yi zaton karatun da muke da zaman da muke yi da kai ya sa ka canja halinka, ashe ba haka ba ne. Me kake son zama ne Fahad? Ni dai wallahi ba zan iya baka kaina ba, amma na san ba ni da ƙarfin da zan iya hana ka abin da kake son yi da ni. A duk yunƙuri so nake na ga na gyara ka, ko da Allah zai sa son kai shiga zuciyata, amma kai ba haka ka gani ba. Wallahi Fahad, tur da kai. Ta tofar da yawu tana kuka. Fahad ya tsaye yana hawaye, ba zai iya gujewa sha'awar da yake yi wa Rumaisa ba. Cikin muryar kuka ya ce, sau ɗaya fa Rumaisa, daga wannan wallahi ba zan ƙara ba, sai dai idan mun yi aure, don Allah. Rumaisa ta dafe kanta tana mamakin wannan wani irin mutum ne, baya tsoron Allah ko kaɗan, baya tunanin makomarsa a gobe. A gobe jiya ma. Cike da harguwa ta ce, ba zan amince ba Fahad, kuma wallahi ba zan aure ka ba matuƙar baka gyara halayenka ba. Kuka yana ta ƙarasa maganar, kuka take sosai. Cikin kukan ta ci gaba da cewa, matuƙar ina raye ba zan bar ka ka kusance ni ba. Ta nuna kanta da ɗan yatsa tana kuka ta ce, ka zo ka kashe ni Fahad, ka zo ka kashe ni don ka sami abin da kake so a wajena. Ta ƙarasa maganar tana kuka sosai. Fahad ya juye-juye yake a cikin ɗakin kamar wani mahaukaci, ya ihu ya daki gani.
Garin ɗakin yana faɗin, "Ba zan iya ba Rumaisa, ba zan iya kashe ki ba. Rumaisa, ke ce hasken rayuwana." Yana gama maganar ya juya gefen gado ya hangi mukullan motarsa, ƙarasawa ya ɗauko mukullan, sannan ya fice ya bar ɗakin yana hawaye. Bai fi minti 2 da fita ba ta ji kukan motarsa ya fita ya bar gidan. Da sauri ta tashi tana kuka ta nufi ɗakinta. Ta shiga ta mayar da ƙofar ɗakin ta rufe ta saki, saboda tana tsoron kar ya je shagiyarsa ya zo ya same ta. Sannan ta faɗa kan gado tana kuka, zuciyarta cike da baƙin ciki. Yanzu da abin da ta koya Fahad ta yi a banza kenan. Lallai kuwa wannan ba zai taɓa shiryuwa ba, ya zama dole ta ɗauki mataki, ta yi ƙoƙarin barin gidan tun kafin ya cimma mummunan ƙudurinsa a kanta. Tambayar kanta take, to ta ina ma za ta fara? Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.